Mu aiki a Abuja ba shine mafita ba, in ji direbobin Okada da kuma keke napep.
Bai kamata a ce mutane hanyar da suke cin abinci sun saba a kanta ba, a ce an dakatar da su gaba ɗaya. Wannan matsalolin ai ba masu keke suka janyo shi ba. Su ma abinci suke nema kamar yadda kowa yake zirga-zirga yana neman abincinsa a ciki.
Shekarun baya an taɓa mana haka. Sakamakon da aka dakatar da mu, mun koma kaman almajirai, mun zazzauna. Daga baya shugabanninmu suka nema mana alfarma a gurin minista, aka shigo da mu lunguna, aka cire mu daga Major Road. To gashi kuma yanzu wannan magana ta sake tasowa. Abin da muke so da gwamnati, kafin ta ɗau matakin rusa sana'o'in jama'a kafin akan mara gaskiya, to gwara ma a higa tantance masu gaskiya da marasa gaskiya.
Wannan ya biyo bayan matakin da Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ya ɗauka na takaita wuraren da ire-iren waɗannan matuƙa za su riƙa yin aiki. Ya ce an kai ga matakin ne bisa shawarwarin kwamitin tsaron Abuja, wanda rahotanni suka nuna cewa masu aikata laifuka da 'yan bindiga na yawan yin amfani da babura wajen aiwatar da miyagun laifuka. Sai dai Wike ya ce ba zai yiwu a hana Okada da keke napep aiki a dukkan faɗin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ba, amma ya umarci jami'an tsaro su tantance yankunan da ba za a ba su damar yin aiki ba, musamman ma a tsakiyar babban birnin tarayya. Wasu mazauna Abuja sun yi maraba da duk wani mataki da zai inganta tsaro, amma sun buƙaci gwamnati ta samar da ingantaccen madadin sufuri domin rage wahalar da jama'a za su iya fuskanta.
Yanzu shi mai tuƙa mashin ɗin yana da iyali, kasa mutane nawa ke dogaro kan shi, ban da shi ma su masu zuwa aiki nawa suke kashewa su je su. Ita gwamnatin nan da ta tarayyan har da matan ƙananan hukumomi, su ba su ƙara kuɗin albashi ba, su ba su ba wa mutane wani tallafi ba. A haka kuma sai amfani da daman tsaro. To in har tsaron ne, shi mai girma a minista ya rage masu bin shi tsaron, ya mai da su cikin gari su je su nemi mutanen da suke yin wannan abubuwan a madadin ya hana mutane.
Masana harkokin tsaro sun ce duk da cewa ana zargin wasu masu aikata laifuka da amfani da babura, dole ne a tabbatar da duk wani matakin da gwamnati za ta ɗauka ya kasance bisa ingantaccen tsarin tsaro tare da samar da wasu hanyoyin sufuri ga jama'a. Dr. Yahuza Getso ya yi ƙarin haske akan batun.
Ina jan kunnen minista Nyesom Wike da gwamnatin Najeriya da cewar ɗaukar wannan mataki zai zama babbar annoba ga birnin tarayya Abuja, domin bisa dalilai guda shida. Dalili na farko shine akwai gurare da dama waɗanda masu zuwa waɗannan guraren wanda suke zuwa gurin aiki ba za su iya fitowa ba kuma ba za su iya shiga ba in babu waɗannan ababen hawa. Don haka hakan zai shafi bankuna, zai shafi ma'aikatun gwamnati, zai shafi kamfanoni, zai shafi masu neman abinci na yau da gobe. Na ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan da yawa yawan waɗanda suke wannan sana'a mutane ne waɗanda suke masu hankali kuma masu dogaro da kai. Za a shiga cikin wata annoba kenan idan an raba su da wannan sana'a. Na uku kuma, za a samu matsalar wato a ciniki da ake yi na man fetur. Idan muka duba yawan waɗannan masu babura da kekuna, yawan fetur ɗin da suke saya da kuma bunƙasuwar da suke badawa a cikin al'amuran tattalin arziki za ta koma baya. Sannan na huɗu, lallai ya kamata a sani da yawa yawan su wasu a cikinsu akwai bara gurbi, ba mu ce babu ba, amma kamata ya yi abin da za a tsaftace sana'ar maimakon wato a dakatar da ita ko makamancin haka. Sannan abu na biyar, kullum gwamnati tana maganar hanyoyin da za ta bi wajen rage marasa aikin yi. To ya za a yi da wannan giɓin babba idan muka duba yawansu? Sannan abu na ƙarshe, da yawa yawansu fa sun baro garuruwan da aka kashe ‘ya'yansu ne, iyayensu ne da yayyensu, suka sai da ɗan abin da ya rage, suka sai wannan babur, suka zo suka koyi wannan sana'a suna yi. To idan aka dakatar da su ko aka hana wannan sana'a, kafin a gane inda aka sa gaba za a kai shekara 5 ko 6, domin za su nemi waɗansu sana'o'i wanda a cikinsu ana iya samun sana'ar da za ta zama ta keta doka, ko kuma shiga cikin masu aikata ɓanna, ko kuma zama cikin bara gurbin 'yan ƙasa wanda za su ba da tallafin da zai zama mai haɗari.
Yayin da mahukunta a Abuja ke ci gaba da tsara yadda za su aiwatar da wannan mataki, ana sa ran za a ci gaba da tattauna kan yadda za a daidaita buƙatar inganta tsaro da kuma kare rayukan dubban masu dogaro da sana'ar Okada da kuma keke napep a faɗin birnin. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.